إذ غاب والهدى وظنوا بجهل أنهم تركوا السدى أتى والورى سرى الدلالات والردى فأنقذهم نور يدلو ويقلو.
صلى الله عليه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وعن ابن عباس قال:
Muna cikin fasali na 9 a cikin fificin Annabi sallallahu alaihi wasallama da muƙamin mahabba da muƙamin kulla, wato halilantaka, wato shi habibullahi ne kuma khalilullahi. An karɓo daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare da gare shi, ya ce:
جلس ناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ينتظرونه.
Waɗansu daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun zauna suna zakatan jiran fitowar manzon Allah daga cikin gida.
قال: فخرج حتى إذا دنا منهم فسمعهم يتذاكرون وسمع حديثهم.
Mai ruwaya ya ce: Manzo Allah sai da ya zo dab da zai fito wajensu, sai ya ji suna tattaunawa a tsakaninsu, har ya ji maganar su, abin da suke cewa. Me suke faɗa?
فقال بعضهم:
Sai wanda daga cikin sahabban ya ce:
عجبا، إن الله اتخذ إبراهيم من خلقه خليلا.
Abin mamaki ya isa, Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim a cikin halittarsa badaɗinsa.
وقال آخر:
Sai ɗaya daga cikin sahabban shi kuma ya ce:
ماذا بعجب من كلام موسى، كلمه الله تكليما.
Ma za bi a ajaba min kalami Musa, aini na fi mamakin matsayin Annabi Musa da Allah ya zance da shi.
وقال آخر:
Wa kallamahu Allah takalima, Allah ya zance da shi zance.
وقال آخر:
Sai ɗaya daga cikin sahabbai na uku ya ce:
عيسى كلمة الله وروحه.
Haba, abin mamaki, ai a ce Annabi Isa shine kalimatullahi wa ruhullahi, ai abin mamaki ya ƙare a wannan zancen.
وقال آخر: آدم اصطفاه الله.
Sai na ƙarshen ya ce da su: Haba, ana maganar mamaki, ai abin mamaki ya tabbata ga Annabi Adam da Allah ya zaɓe shi a cikin halitta gaba ɗaya.
فخرج عليهم فسلم.
Sai Annabi ya fito wajensu ya yi sallama gare su. Sai Annabi ya ce da su: Na ji duk zancen da kuke yi.
سمعت كلامكم. وعجبكم.
Na ji abin da ya ba ku mamaki a cikin waɗannan mukamai nasu.
إن الله تعالى اتخذ إبراهيم خليلا.
Wa huwa kazalika, halallai haka ne, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗinsa, haka ne.
وموسى نجي الله.
Haka ne, Allah ya riƙe Annabi Musa najiyullahi, mai zance da Allah, haka matsayinsa yake.
ألا
Wa Isa ruhullahi, Annabi Isa shi kuma Allah ya zaɓe shi a matsayin ruhullahi, wa huwa kazalika, haka abun nasa yake shi ma matsayinsa. Wa Adamu mustafahu Allah wa huwa kazalika, annabi Adamu ma na ji abun mamakin ɗauki Allah ya zaɓe shi, to haka ne, Allah ya zaɓe shi. Ala, ku tara hankalinku. Wa ana habibullahi wala fakhara, ni kuwa ni ne habibullahi, eh, ni Allah yake so, babu alfahari a cikin wannan zancen. Ko wala fahara a azama min zalika, ba alfaharin da ya kai wannan.
وأنا حامل لواء الحمد.
Ni ne wanda zan riƙe tutar yabo ta Ubangiji a ranar alkiyama ba da alfahari ba.
أنا أول شافع.
Ni ne farkon wanda zai ceto, ni ne wanda farkon wanda Allah zai ba ceto a ranar alkiyama ba da alfahari ba.
أنا أول من يحرك حلق الجنة.
Ni ne farkon wanda zai buɗe handil ɗin aljanna.
ويفتح الله لي.
Sai Allah ya buɗe gare ni.
ويدخلنيها.
Sai Allah ya shigar da ni cikinta.
ومعي فقراء المؤمنين.
Tare da ni akwai wato masu tsantsanta soyayya a gare ni daga cikin mummunai. Wala fakhara, babu alfahari a cikin wannan zance nawa.
أنا أكرم الأولين والآخرين.
Kuma ina shaida muku ba ni ne mafi girman halittar farko da ƙarshe, ba da alfahari nake faɗan wannan ba, don godiya ga Allah.
وفي حديث أبي
Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, yana cewa daga faɗin Allah madaukakin sarki ga annabin sallallahu alaihi wa sallama:
إني اتخذتك خليلا.
Hakika na riƙe ka badadi.
هو مكتوب في التوراة ليس حبيب.
As Habibullahi, hakika ya zo a cikin Attaura, makatubun abun rubutawa ne, Asu Habibullahi. Wannan sunan manzon Allah ne, Asu Habibullah suna ne na manzon Allah, haka Allah ya rubuta shi a cikin Attaura.
قال القاضي أبو الفضل.
Al-Imam Al-Qadi, Allah ya datar da shi, yana cewa:
اختلف في تفسير الخلة.
Malamai sun yi saɓani a cikin fassarar ma'anar Khalilullahi, ma'anar khullatu.
وأصل استشقاقها.
Da asalin a ina aka ciro ma'anar khullatu a Larabci.
فقيل الخليل.
Imam Khalilu al-Khalil al-Farahidi yake cewa:
المنقطع إلى الله.
Wanda ake cewa Khalilu shine wanda ya yanaka zuwa ga Allah.
الذي ليس في انقطاعه إليه.
Wa mahabbatuhu lahu ikhtilal, wanda a yanke wanda yayi wa Allah da soyayyar da yake wa Allah babu yankewa a tsakaninsa. Yadda ya yanke da Allah cikin zarafin Allah, haka ya yanaka cikin soyayyar Allah.
وقيل الخليل.
Wasu malamai suka ce al-khalilu Wanda yake Allah ya keɓance shi shine Khalilullahi.
المختص. واختار هذا القول غير واحد.
Wani ɗaya ba ɗaya ba a cikin malamai ya zaɓi ma'anar alkhalilu al-mukhtassu, wanda Allah ya keɓanta shine alkhalilu.
وقال بعضهم.
Wasu kuma malamai suka ce, kaga ta huɗu kenan, ma'anar khalilu a kalma ta huɗu, asalin khullati, asalin ma'anar al-khullatu al-istisfa'u, shine zaɓi.
وسمي إبراهيم خليل الله.
An kira Annabi Ibrahim da badadin Allah.
أنه يوالي فيه.
Wa yu'ada bihi, Annabi Ibrahim yana soyayya dan Allah, yana kiyayya dan Allah, shi yasa sai aka kira shi Khalilullahi. In ka ga ya soka, saboda Allah yake son ka. In ka ga ya ƙi ka, saboda Allah yake kin ka. Shi yasa sai aka ba shi suna Khalilullahi.
وخلة الله له.
Soyayyar Allah ga Annabi Ibrahim shine nasaruhu, taimakon da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim.
وجعله إماما لمن بعده.
Allah kuma ya sanya Annabi Ibrahim wato ainihin jagora ga duk wanda zai zo daga baya. Shi yasa ake kiransa da Abul Anbiya.
وقيل.
Wasu malamai suka ce a tafsiri na biyar: Ma'anar khalilu Ma'anarsa alfaqirul muhtajul munqadi, wanda yake mabukaci, wato marashi, wanda ya yanke ga dukkan halitta sai mai halitta, shine khalilu.
الخليل. أصله الفقير.
Ma'khuzun Khallati, min al-khallati, abin cirowa ne daga al-khallatu.
من الخلة.
Me ma'anar al-khallatu? Wa hiya al-hajatu, ita ce buƙata. Wato bai da wata buƙata, bai da wani abin nema, bai da wani abu da ya damu da shi in ba Allah ba, shine ma'anar khalilu.
وسمي بها إبراهيم.
An kira Annabi Ibrahim da wannan suna na khalilu.
لأنه قصر حاجته على ربه.
Domin Annabi Ibrahim ya yanke bukatarsa, ya takaita duk wata bukatarsa zuwa ga Allah.
وانقضى إليه بهمه.
Bi hammihi, ya yanaka, ya fuskanci Allah saboda me? Damuwarsa. A lokacin da ya shiga cikin kunci da bala'i da damuwa, sai ya yanke wa kowa, sai ya fuskanci Allah kawai, ya ƙyale kowa. Sai sa ka kira shi da Khalilullahi.
ولم يجعله قبل غيره.
Ke ba da gairi, bai sa wani tsakaninsa da Allah ba, bai yadda wani ya gitta tsakaninsa da Allah ba.
إذ جاءه جبريل.
Domin a lokacin da yake cikin majaujawa, mala'ika Jibril ya zo masa, wa huwa fil munjaniki, yana cikin majaujawa.
يرمى به في النار.
Lokacin da Marudu ya shirya wuta, ya ce a jefa shi a cikin ta.
فقال.
Sai mala'ika Jibril ya ce da shi: A laka hajatun, kana da buƙata ne yanzu, Ibrahim?
قال.
Sai Annabi Ibrahim ya ce:
أما إليك فلا.
Kai dai Jibrilu, ban da buƙata zuwa gare ka. Jibrilu, kai ban da buƙata zuwa gare ka. Ya za ka kira shi da Khalilullahi. Domin lokacin da kariya Annabi Ibrahim ta faru, aka Nemi wane ne ya karya waɗannan gumaka nasu. Sai aka ce sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ai akwai wani matashin yaro da muka ji yana aibata waɗannan gumakan, a je a nemo shi. Haka za ka zai ce, bal fa'alahu kabiruhum fas'aluhum in kanu yantiquna. To yanzu kwa tambaye ni, ga babban su, ga babban su, ko ku wani za ku tambaya ni na karya wannan kuma tambaye babban mana ku ji. Ai fa nakasu ala ayni zaka sun bi da kai. Ai ka san fa ba sa magana Ibrahim, ai ba sa magana. Ce uffin lakum wa lima ta'buduna. Sai ya samu bakin zara tir da ku. Yanzu ku kun san abin da baya magana baya amfani ko kuke bautawa? Haba. Sai kuma sai wa'azi ya buɗe, sai ya fara kira. Dama gaban yake so ya samu a karya. To ku kun san bai magana, ba zai iya kansa magani ba, ko ku ce shi zai maganta muku? Haba, haba. Sai ya fara wa'azi, ya shiga. To shi kenan, bayan majalisi ya tashi ya ce to ba muka ƙyale wannan zai tarwatsa mana jama'a, ya kamata a yi maganin sa. To yanzu ya za a yi? Aka yi duk dabarun da za ka ci, ai kawai haɗa wuta a ƙona shi. Shi ne ba aka dinga haɗa wuta, aka dinga haɗa wuta, aka har wasiya mutum yake bari in zai mutu ya ce to a ɗebi ƙarare daga cikin kayansa a je a zuba a cikin wutan Lamarudu da za a ƙona Annabi Ibrahim. Sai da aka shekara ana babbaka wutar, dan malaman tarihi suka ce in tsuntsu ya wuce ta gurin sai ya mutu saboda azabar wutar. Shekara aka yi bata mutu ba, ana haɗa wannan wuta za a babbaka Annabi Ibrahim saboda ya aibata gumakansu. To me zai faru? Annabi Ibrahim lokaci wuta ta haɗu, ta haɗu, aka rasa ya za a yi, a je a jefa shi. Sai shedan ya yi shiga a nan ma ya zo ya ba su shawara irin yadda ya je Darin Nadwati, gidan da aka yi taro don a fitar da manzon Allah daga garin Makka a halaka shi. Ya ce to ya abin da za ku yi, majaujawa za ku haɗa. In kuka samu majaujawa sai a sa shi, yau duk wanda ya kai shi, shi ma kan ya dawo zai ƙone. To amma ku samu majaujawa kuka haɗa sai a jefa shi ita, sai tafi da shi, sai mutum ya faɗa a ciki. To ana aka fara samun majaujawa kamar igwa ta harbi ko rocket ko nukiliya yanzu da ake yi a duniya. To daga wannan lokacin aka fara. Aka ce to haka za a yi, haka za a yi. Aka shirya, aka samu Annabi Ibrahim, aka ɗaure shi, aka tattamke shi, wanda ya zo ya dungure kai, wanda ya zo ya kaza, wanda ya zo ya kaza. Shi dai bai ɗaga kai ya kalli Allah ya ce Allah ya yi mu ba, saboda Khalilullahi ne, in kaɗa anillahi, ya yanke gaban kowa da zai iya taimakon sa wanda Allah. Annabi Ibrahim aka ƙarshe dai aka jefa shi a cikin wannan majaujawa, aka cilla shi ciki. Ya tafi, sai Allah ya umarci mala'ika Jibril. To shi ne kissar alƙali yake kama. Ya je, sai Allah ya kissa ko mala'ika Jibril ya tsaye da shi, ya taki fuka kansa, ya tsaye da Annabi Ibrahim. Ya ce to ga sha halin da kake ciki, Allah ya turo ni zuwa gare ka, kana da buƙata ne? Annabi Ibrahim ya dubi Jibril ya ce amma ilaika fala, kai Jibril ban da buƙata zuwa gurinka. To izuwa ga Allah ba? Ya ce ilmuhu bi hali aghnani an su'alihi. Sanin da Allah ya yi mun a halin da nake ciki ya wadatar da ni, ba yana ce ma komai ba. Kauce Jibril. Mala'ikan iska ya zo, to Allah ya turo ni yanzu in kana da buƙata iska ta zo ta tarwatsa wutar nan. Sai ce ilaika fala, kai ba da buƙata mun ka kauce, ka ƙyale ni da mahalicci na. Mala'ikan ruwa ya zo, in yanzu nan za a sako ruwa ya kashe wutar gaba ɗaya, ce ilaika fala, kai dai ban da buƙata, kauce kamar da mahalicci na. Sai da ya rage saura bai fi sakan ɗaya ba, Annabi Ibrahim ya faɗa cikin wutar. Sai Allah ya ce da Jibril to a je gidan aljanna ɗauko gado da shimfiɗa da bargo da matashi da gado, a shimfiɗa Annabi Ibrahim ya faɗa a kai. Sannan a ɗebo kayan itaciya na aljanna a zo a ajiye masa, sannan a kawo yara su kewaye shi a yi masa fadanci. Saboda me? Ƙarshe ya gama miƙa wuya zuwa ga Allah, ya ce Allah ya yi masa, ai ya karaya a matsayinsa. Ya gaya wa Jibrilu ya masa, to ya shafe daga cikin annabtarsa. Shi Khalilullahi ne, ba ya buƙatar komai abun kuwa, ya yi naka zuwa ga Allah. Haka Jibril ya yunkura ya je aljanna, kan sakan ɗaya aka ajiyewa Annabi Ibrahim wannan, sai ya faɗa cikin wannan kan gado kuwa. Allah ya ce ka gaya mata kul ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Kuni bardan, da iya bardan aka ce to da kankara ce sai ta cutar da Annabi Ibrahim. Sai Allah ya kara ya ce wa salama, AC za a sa maka kawai. Ka san AC wata zafi, ciki kuma mai sanyi, sannan kuma sanyin ba zai cutar ba, a nutsa za ka riƙa jinsa, saɓanin barda a sa ka a cikin firiji, to kaga wannan sai cutar da kai. To za ce wa salama, kuma ta zama wani kwanciyar hankali da lafiya. Ya kaji Annabi Ibrahim. Ibrahim ya fada yana cin kayan itaciya kuma yana zaune. Kaga ba ruwansa da Jibril, wani ce da Jibril na gode. Ba ruwansa da Jibril ne ya kawo masa ɗauki, a'a, mahaliccinsa ne ya kawo masa ɗauki. Shine Lamarudu bayan an yi ana jira a ga yadda Annabi Ibrahim zai yi, sai ya hau dogon bene. Ya hau dogon bene, sai ya hango Annabi Ibrahim a kashin gide a kan gado yana cin kayan itatuwa da kayan lambu. Sai ce, kai Ibrahimu, ubangijin nan naka fa ya burge ni, sai na yanka min raƙumi 100 saboda tsaba kafirci. Lamarudu sai da yanka raƙumi 100, wai Allah Annabi Ibrahim ya burge shi. Kawai abin da yawa Annabi Ibrahim a wannan gatar ya burge, sai da yanka masa raƙumi 100. Sai ka ga dan Allah ya ko dan yana Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Allah ba mu albarka annabi. To Halilu wanda ya yanaka zuwa ga Allah, bai da buƙata zuwa ga kowa in ba Allah ba. To haka Annabi Ibrahim ya shi sai aka kira shi da matsayin Khalilullahi, Khalilullahi.
وقال أبو بكر بن فورك.
Al-Imam Ali Abubakar bin Forakin, Allah ya kare da gare shi, ya faɗa: Al-khullatu المودة التي توجب الاختصاص بتحلل الأسرار.
الخلة. صفاء
Abin da ke nufi da khalilu ko kullatu shine tsantsantar masoyi ko tsantsartar soyayya wanda take wajabta wa mutum ke banta da wani sirri tsakaninsa da mahaliccinsa.
وقال بعضهم.
Wasu malamai ma na ta bakwai suka ce ma'anar kullatu a nan ita ce soyayya.
المحبة. ومعناها
Ma'anar soyayya kuma a nan shine taimakon Allah.
والإدفاع.
Wal ildahu, da taushi ta tausase tausase na ladaiful lahi, wa tarfi'u, da ɗaukakawar Allah, da jin kai na Allah tabaraka wa ta'ala.
والتشفيع.
Shine ma'anar al-khullatu.
تعالى.
Shine ma'anar hullatu, tausasawar Allah, ɗaukakawar Allah, jin kan Allah, shine ma'anar wato khalilu. Wa qad bayyana zalika fi kitabi, Allah ya bayyana haka cikin littafinsa mai tsarki.
بقوله.
Da Allah ya faɗa:
قالت اليهود والنصارى
نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم. فأوجب للمحبوب, sai Allah ya wajabta wa wanda yake masoyi yu'akhiza bi dhunubihi, Allah ba zai kama shi da zunubi ba.
ألا
In dai kai khalilu ne, masoyi ne, to ba a kama ka da laifi. In dai ka cika masoyi, to ba a tuhumtar ka da laifi, domin duk abin da kai masoyinka banza ne. In dai kai masoyi ne, to duk abin da kai wa masoyinka daidai ne. Don mutum yana son mace, in ta kalle shi ta watsar, sai ce duk cikin so ne. Ko hararsa za ta yi masa wani abu, sai duk cikin so ne, rabu da ita. Saboda baya ganin laifin, saboda soyayyar da yake yi, soyayyar ta rufe laifin. To shi yasa sai Allah ya ce ku da Nasara da Yahud da ku ce ku ƴaƴa ne na Allah ko wa ahibba'u, masoya ne na Allah, bari ma ya azuku. Me yasa Allah to zai azabtar da ku? In dai ku masoyan Allah ne da gaske, Allah ba zai azabtar da ku ba. Ashe kenan ku ba masoyan sa ba ne.
قال هذا.
Yace
والهلة أقوى من النبوة.
Min al-bunuwati, kaga kullatu badadantaka ita ce mafi ƙarfi daga ubantaka.
لأن البنوة
Domin cewa ubantaka ko ɗanɗantaka
قد تكون فيها العداوة.
Ana samun ƙiyayya a cikin uba da ɗa. Akan samu ƙiyayya tsakanin uba da ɗa, kaga ɗa ya taso yana ƙin ubansa, ko uban ya taso yana ƙin wani a cikin ‘'ya'yansa saboda wani abu. Haka kawai ya ji ɗan bai masa ba, ko ya ga kaji a ce tsakanin ɗa da uba ba a shiri, ko ba a samun haka? Ana samun irin wannan tsakanin ɗa da uba, kaji ba a shiri. Akwai wani sarki da aka yi ma shi da hannunsa ya yanka ɗansa, saboda ya samu labarin ɗan yana da cikin wanda suka shirya masa juyin mulki, to kuma bai nasara ba, sai ya zama hadda ɗan. To hadda ɗan aka kamo ya yanka, ya fitu-fitu da ɗan nasa. Ya ce ashe bai san maki yake zaune da shi a gidansa ba. To shi yasa ɗan ubantaka ko uwantaka ko ɗantantaka ana iya samun ƙiyayya a cikinta.
كما قال تعالى.
Kamar yadda Allah, gashi ma Allah ya mana bayani a cikin Alqur'ani.
إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم.
Fahzarun, aka Allah ya ce matayenku da 'ya'yan nan naku ku tsauce su, akwai makiya a cikin ku. Eh, akwai wanda kin ku suke yi, tana son ka amma kuɗin ka kawai yasa take zaune da kai. Duk ran da ka mutu, to ranar za ta auri wanda take so. Duk ran da ka mutu, ranar za ta shirya wanda take so ko ta aura, ko kuma ta kashe ka dan ta samu abin da take so, ta auri wanda take so. Haka ne, ko kuma in 'ya'ya ne haka za a yi da yawa. Ko wani bawan Allah da ya mutu, shi yana mutuwa kafin a fasa kukansa sai da kowace mace a cikin matan ta baza mayafinta, ta ɗebi kuɗi, ta ɗebi kuɗi, ta kai ɗaki, ta dawo. Sannan sai aka sa alaji a gaba aka fashe da kuka. Sai ta gama ɗiba wanda ta kowace ta kai ɗaki ta ajiye, sannan sai aka zo aka sa gawa a gaba ne mata kuka. Ana fita da shi ɗaya ta ce a ban mukullin, ta ce ni zan riƙe, wanda ce ni zan riƙe mukullin ɗakin alaji. To kaga ba soyayya ake ba. Eh, abinda ka tara din shi ake da buƙata. Allah ya kare mu. To Allah ne da ma ya riga ya faɗa, matan ku da 'ya'yanku ku kiyaye, akwai makiya a cikin ku wanda ba tare da kuske dan Allah ba.
الآية. ولا يصح أن تكون عداوة مع خلة.
Kaga kuwa babu yadda za a yi a sami iyayya a cikin badaɗantaka, ba a samun ta.
فإذا
Fa'izan dan haka tasmiyatu Ibrahima, ambatan annabi Ibrahim wa Muhammadun alaihi wassalatu wassalam bil khullati, shi za ka kira manzo Allah da annabi Ibrahim khalilullahi, ko wannan su khalilullahi ne, babu kiyayya tsakaninsa da Allah.
إما بانقطاعهما إلى الله.
Ko dai dan saboda sababin sun ya naka zuwa ga Allah.
ووقف هوائجهما عليه.
Da kuma cewa sun tsaida buƙatar su zuwa ga Ubangiji.
انقطاع عمن دونه.
Sun yanke gabarin duk wani abu da ba Allah ba.
والإدراك
Anil wasa'id wal asbab, su annabi Ibrahim da manzo Allah sun yanke wa Allah daga neman wata wasiƙa ko wani sababi da zai sada su zuwa ga Allah, su kai tsaye suke tsakaninsu da Allah.
أو لزيادة الاختصاص منه تعالى لهما.
Ko kuma da ƙarin keɓancin da Allah ne ya yi zuwa gare su waɗannan guda biyu.
وخفي إلطافه
Indahuma, da kuma ɓoyayyen tausasa wannan ta Allah zuwa gare su.
وما خلال بوائنهما.
Khalala bawaɗi ma, da irin abin da ya cakuɗanci baɗinin annabi Ibrahim da manzon Allah.
من أسرار إلهي.
Daga cikin sirrukan nan na Ubangiji.
وكنون عيونه.
Uyu guyubihi, da ainihin makasantattun nan na gaibin Allah, wa ma'arifatihi, da sanin Allah.
أو لا استفائه لهما.
Au listisfa'ihi lahuma, ko kuma saboda zaɓin da Allah ya yi musu ne su biyan. Wastifa'i qulubihi ma amman siwahu, da yadda zuciyarsu ta tsarkaka ga barin wani Allah.
حتى
Lam yukhalilhu ma hubbun li ghairi, har ya zama da wani Allah baya shiga cikin zuciyarsu.
ولهذا قال بعضهم.
Shi yasa ma wasu malamai suka fassara suke cewa Ma'anar khalilu, ma'ana ta takwas kenan.
الخليل. من لا يتسع قلبه.
Yattasi'a qalbuhu liswahu, wanda wani Allah bai taɓa shiga zuciyarsa ba. Eh, law kuntu muttakhizan khalilan lattakhaztu Aba Bakrin khalila. Da zan riki wani abin so, in ji annabi, ba Allah ba, to da Abubakar ne. Walakin ukhuwatul islam, kawai sai da shi yan uwantaka ta musulunci ce tsakanin ya da shi, in ji manzo Allah.
وهو عندهم معنى قوله.
Shine ma'anar faɗin annabinmu sallallahu alaihi wa sallama.
لو كنت
متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا لكن أخوة الإسلام, sai dai kawai wata ta musulunci kafiyatu, wannan kuwa ta isar mana.
واختلف العلماء وأرباب القلوب.
Haƙiƙa malamai ma'abota sanin ilimin zuciya sun yi saɓani.
درجة
Ayyuhuma arfa'u darajatin, al-khullatu aw darajatul mahabbati. To fa malamai suke saɓani, to yanzu darajar khalilu ce tafi ko darajar habibu ce tafi ɗaukaka? Wane ne ya fi ɗaukaka a tsakanin khalilu da habibu?
فجعلهما بعضهم سواء.
Wasu malamai suka ce ai da halilu da habibu ma'anarsu ɗaya.
فلا يكون الحبيب إلا خليلا.
Ba yadda za a yi a samu halilu sai in ya zamanto habibu.
ولا الخليل إلا حبيبا.
Ba yadda za a yi a samu habibu sai in ya zamanto halilu. Ba yadda za a samu habibu kuma sai ya zamo halilu. Ba yadda za a samu halilu sai in habibu ne shi.
لكنه خص إبراهيم
Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓanci Annabi Ibrahim da cewa shi badaɗinsa ne, haka ya bashi.
ومحمدا
Bil mahabbati, ya ce manzo Allah kuma habibinsa ne, haka ya raba. Amma ba yadda za a samu habibu sai ya zama khalilu, ba yadda za a samu khalilu sai ya zama habibu.
وبعضهم قال
Amma wasu daga cikin malamai suka ce
درجة الخلة أرفع.
Kai, matsayin al-khullatu ya fi matsayin al-habibu.
واحتج بقوله
Suka gaba hujja da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
كنت متخذا خليلا.
Muttakhizan, da a ce zan riƙi wani abun soyayya ba, to da na riƙi Abi Bakar. Falam yattakizu ka ko manzo Allah bai riƙi wani ba.
وقد أطلق المحبة.
Muhabbatu li Fatimata, amma ko ga manzo Allah ya ce yana son Fatima. Ni ina son Fatima, ina son ƴaƴan Fatima, kuma ya ce ina son Usamatu, wanda ma ake kira da cewa hibbi Rasulillahi. Shi Usama shine masoyin Annabi, ba wai son Annabi ne ake masa taki ba, a Annabi ne yake son sa, shine hibbi Rasulillahi. Sai kuma manzo Allah ce ni ina son Fatima bid'atun minni, wanda ya so ta ya so ni, wanda ya ƙi ni ya ƙi ta, wanda ya ƙi ta ya ƙi ni, wanda ya so ta ya so ni. Wanda duk yake son Fatima, Annabi ce ni yake so, wanda duk yake gaba da ita, ni yake gaba. Kuma ya ce ina son ta, ina son ƴaƴanta. Allah, ina son ta, ina son ƴaƴanta, ina son mijinta da ƴaƴanta. Allah ka so wanda ya so su. Haka manzo Allah ce, amma ya ce khalilin khaliliyarsa bace, sai ce habibiyarsa ce. Ai an fahimta. Shi yasa zai suka hujja da cewa to matsayin khalilu ya fi habibu, dan Annabi bai riƙe khalilu ba, amma ya riƙe ne habibu.
وأكثرهم جعل المحبة أرفع من الخلة.
Amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ai matsayin habibu gaba yake da matsayin halilu, tunda ai shaka ba manzon Allah.
لأن درجة الحبيب أرفع من درجة الخليل إبراهيم.
Domin cewa Darajar habibu ita ce annabin mu Allah ya bawa, ta kofi darajar Annabi Ibrahim, ko ba a gaya ma ba.
Gaskiya ne.
Kawai a ce Allah ya zaɓi habibu, ya ce annabi habibu ne, ya ba Annabi Ibrahim khalilu, to ka san darajar habibu ta ɗara ta halilu. Domin da ta halilu ce gaba, da annabin mu za a bawa.
Gaskiya ne.
Ai an fahimta. To amsa kawai da suka ba da kenan. Wa asalin mahabbati, to ita asalin dai soyayya.
الميل إلى
Ma yuwafiqul muhib, ma yuwafiqul muhibba. Ma asalin soyayya, abin da ake nufi da soyayya shine karkatar zuciya bisa abin da wanda take so yake yi. In kana son abu, ko sai karkata abin da abin yake so, kai ma shi kake so, shine kai ne masoyi.
ولين هذا.
Walakin na haza, sai dai wannan fi haƙƙi man yasihhu mailu minhu, amma fa soyayyar ta tabbata ne a haƙƙin wanda dama ya inganta a so shi, wal intifa'u bil waqfi, da kuma amfanuwa gare shi in an tsaya a gurinsa. Wa hiya darajatul makhluqi, ita ce daraja ta wanda yake abun halitta.
وهي درجة المخلوق.
Wa amma al khaliqu, amma shi Ubangiji mai halitta, anil aghrad, Allah ya tsarkaka daga barin a ce yana son wani abu don ya amfana da wannan abu.
الخالق فمنزه عن الأغراض.
Kai ne in kana son abu, kana son sa ne don wani amfani. La'alla kana son sa don yana taimaka maka, la'alla kana son sa don yana kyautata maka, la'alla kana son sa don ya iya wani abu da kake ji, la'alla gashi nan dalilai da yawa na soyayya, dalilai da yawa na soyayya. Ba ma irin wannan a wajen mata. Su mata yanzu nan sai ki wani abu ka burge ta, kawai a ce kai ɗan tauri ne ma ungo ku ka fi kowa, kawai zai ji kawai kai gaba ɗaya kawai kai take so, kawai saboda kai ɗan tauri ne ka fi kowa zarra a wajen, kawai dan wanda sai tana son ka. Haka take. Haka Allah ya dalilan soyayya da yawa a cikin mutane. To shi kuma Allah babu dalili a cikin soyayyar da zai yi dan kana da kaza ya ji yana son ka, kuma dalilin zai amfani da wannan abu. Shi Allah baya haka, ba haka ba ne ba. Kai ne bawa kake son abu don wata amfani.
فمحبته لعبده تمكينه من سعادته.
Kaga soyayyar bawa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine tabbatuwar arzikin Allah a cikin bawa, da kariyar da Allah zai ba bawa, da dacewar da Allah zai ba bawa.
وإسمته. وتوفيقه. وتهيئته.
Asbabal qurbi, sai Allah in Allah yana son ka sai ya ta shirya maka hanyoyin da zaka yi ta kusata zuwa gare shi. To shine soyayyar Allah.
رحمته عليه.
Da kuma kwararowar rahamaniyar Allah zuwa gare ka. To ita ce soyayyar Allah. Mafi ƙarfin ƙarshen soyayyar da Allah zai nuna ga bawa.
كشف الحجب عن قلبه.
Allah ya yi hijabi a zuciyarka.
حتى يراه بقلبه.
Har ka dinga mushahadar Allah a cikin zuciyarka.
وينظر إليه ببصرته.
Bi basiratihi, sai mutum ya dinga duban Allah a basirarsa, ya dinga hallartowa kawai ga shiga Allah.
ويكون كما قال في الحديث.
Shine sai mutum ya zama kamar yadda ya zo a cikin hadisin nan na manzo Allah.
فإذا أحببته.
Allah ya ce da na so bawa sai in zama jinsa da yake ji da shi.
به. وبصره الذي يبصر.
Idan na so bawa sai in zama ni ne ganinsa da yake gani da shi.
ولسانه الذي ينطق به.
Sai in zama harshensa da yake magana da shi.
ولا ينبغي أن يفهم من هذا.
Min haza siwa tajarrud lillahi. To a fahimci wannan, ba yadda yan hakika suke fasarawa ba. A fahimci wannan da Allah ya ce idan na so bawa zan zama jinsa, in zama ganinsa, in zama kafarsa, in zama harshensa da yake magana da shi. Ba wai ana nufin Allah zai zama kafarka, zai zama hannunka, zai zama bakinka, zai zama jikinka, a taba ka ce an taba Allah ba. A'a, at-tajsuwa at-tajarrudu lillahi. Kawai mutum ya yi naka duk wani abu da zai kawai na Allah ya ba zai ji haramun ba, ba zai aikata wani abin da yake na haramun ba, ba zai so abin da yake Allah baya so ba. Kawai zai zama rabbani, shi kawai na Allah ne. Ba wai in an taɓa ka ce an ga Allah ko nan Allah ne ko nan Allah yake. A'a, ba haka ake ba. Bambancin fassara kenan da yan hakika sai Allah ya zama jinka sai ce kuntu huma ko ai ka zama Allah. A'udhu billah, wannan fajirci ne, kafirci ne ma kai tsaye, kai tsaye. Eh, laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. To da Allah ya ce zan zama jinsa, in zama ganinsa, in zama hannunsa, in zama harshensa da yake magana da shi. To shewa alƙali ya ce a nan kar a fahimci wani abu fa saɓanin siwa tajarrudu lillahi, kawai ya naka zuwa ga Allah, ka zama rabbani. Wal inqida'u ila Allah, ka ya naka cikin lamarin Allah kawai naka.
والإعراض عن غير الله.
Ka kau da kai gabarin wani abin da ba Allah ba.
وصفاء القلب لله.
Ka samu nutsuwar zuciya cikin Allah.
وإخلاص الحركات لله.
Duk inda za ka motsa kawai lamarin Allah za.
كما قالت عائشة رضي الله عنها.
Kamar yadda Nana Aisha take faɗa.
كان خلقه القرآن.
Manzo Allah kaf ɗinsa alƙur'ani ne.
برضاه.
Tana nufin kafarsa bakara ce, cikinsa ma'ida ce, hancin gefensa kafaɗarsa nisa'i ce. Haka take nufi? Me take nufi da take annabi qur'ani ne gaba ɗaya? Sai ka ɗauki qur'ani ka ce manzo Allah ka riƙe? To a gane da Allah ya ce zai zama jinka, zai zama ganinka, zai zama idanka, to wannan hadisin za ka duba. Ma'ana me take nufi? Biridahu yarda, annabi baya wani abu sai abin da qur'ani ya ce.
وبسخطه يسخط.
Yana fushi da abin da Qur'ani yake fushi da shi. Shine ma'anar wannan hadisin. Shine ma'anar wannan hadisin. Ba wai ma'anarsa mutum ya juye ya zama Allah ba. Wannan kafirci ne. Kawai ya zama babu jin kawai sai abin da Allah yake so. Shi yasa Shehu Usman dan Fodiyo, Allah ya kare da gare shi, wata ran ya shiga halwa ya wajen kwana 40, sai shi Usman ya fito. To fitowar da ya yi sai zamana kafa ta yi tsami saboda ba a tattakawa. Sai ya riƙe ɗansa Muhammad Bello, sai ya ce to ya riƙe shi su ɗan tattaka do Allah ya zagaye gari. Sai Muhammad Bello sai ya dafa Muhammad Bello, ana tafiya, ana tafiya, ana cikowa za a shiga kasuwa. Kawai sai irin masu wasa ina a kasuwa ya ce ihu kyan bawa ya ba Allah. Ai ka ji abin da ka ji ko? Sai Usman sai ya tsaya cik, sai ce ka ji wani wa'azi kuma kunnan ba irin naka ba ne, jin da yake ba irin jin ka yake ba. Sai ce ka ji wani wa'azi ba? Sai Muhammad ka ji ba? Ana gaya mu shi wannan wasa yake yi, yana ya tara jama'a yana wasa. Shi kuma abin da ya ji ba wannan ya ji ba. Ai da ya ce ihu sai ya ce kul i wa rabbi, ku saurara, shine i ga wata sanarwa, hu Allahu can bawa ya ba Allah ya mu ubangijinsa. Sai ka ji abin da ake gaya mana.
Kullum mu kiyaye Allah, mu ba Allah. Jin ya zama yadda ba irin naka jin ba. Kai ihu ka yana shi yana wasa, shi ko da abin da ya ji ana masa wa'azi ya koma zuwa ga Allah. To in bawa ya yi naka sai ya zama rabbani, jinsa sai ya zama jin da Allah ne, ganin sai ya zama ga ganin da Ubangiji ne. Kana zaune kawai sai Allah ya ɗauki hasken wani abu sai ya ɗauka ya baka. Irin abu da ya faru da sai na Umar, ya tura mayaƙa su je su yaƙi, yana huduba akan mumbarin masallaci, ko sai ya sariya jabal jabala, ya sariya jabal jabala. Da aka yi da huduba, ya amirul mu'minin, mun ji kana ta wani magana kuma ana huduba ka shigo da wata zance. Sai ce ƙwarai, ai muna ina huduba sai na hangi filin dagar yaƙin, ana can ana gwamza yaƙi, ga abokan gaba sun biyo ta baya ba sani ba, sai nake gaya musu cewa su matsa su koma bayan dutsen nan su laɓe, ga abokan gaba nan sun taho. Yana mumbari a Madina, su suna can wajen Qadisiyya. Kuma sai gashi sun ji, suka ce Amirul Mu'minin yana magana, kowa ya fake, aka fake a jikin dutsen. Allah ya ɗauki ganin ya bashi, ya ɗauki jin ya bashi. Don ka zama na Allah rabbani, sai Allah ya baka irin wannan. Ba wai ka zama Allah, wanda ya zama Allah, wanda ya zama Allah, wannan kafirci ne. Allah ya maganta mu.
ومن هذا عبر بعضهم عن الخلة.
Shi ya sa ma wasu suke fassara ma'anar kullatu da faɗin nan na wani malami da yake cewa qad tahallalta maslakar ruhi minni wa bi za summiya al-khalil khalila fa idza ma nadaqtu kuntu hadisi wa idza ma sakattu kunta al-galila. Qad tahallalta maslakar ruhi, ya ce wallahi ka shiga ko ina da ina a cikin zuciyata. Wa bi za summiyal khalilu khalila, wannan yasa ake kiran masoyi masoyi. Duk inda kake kana tare da abin da kake ƙauna, shine khalilu. Wai zama na ɗattu, duk sanda na furta zan yi magana, kunta hadisi, to zancen ka nake, ba ni da abin da zan faɗa ba kai ba. Wai zama sakattu, in nai shiru kuma, kuntal galila, sai zama kai nake shauki, kai nake tunani, ba ni da wani abu in ba kai ba. To Annabi Ibrahim ya samu wannan matsayin, yana sai Allah ya bashi Khalilullahi, bai da buƙata ya zuwa kowa. Gashi an zo da taimako, ya ce baya buƙata. Ga wannan za a yi masa abu kaza, bai ce a ɗau rangwanta masa ba. An jefa shi, bai ce Allah kawo mun ɗauki ba, yayi gum. Shine khalilu. Fa izan kaga a nan masiyatul kullati, kaga matsayin badadantaka wa khususiyatul mahabbati da keɓantar soyayya kuma
والخصوصية حاصلة لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم
sallallahu alaihi wasallama, duk ta keɓanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
لما ظلت عليه الآثار
Saboda irin abin da hadisai ingantattu suka tattaro wadda take ta watso almutalaqatu bil qabul min al ummati, wanda halitta da sauran al'umma duk sun karɓe ta, sun kuma yarda da ita.
المنتشرة وكفى بقوله تعالى:
Ya ishe gaba din Allah madaukakin sarki:
إن كنتم تحبون الله
fattabi'uni in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
الآيات. حكى أهل التفسير
Karanta ayar zuwa ƙarshe, ma'abota tafsiri sun hakaito ci ayata cewa wannan aya lamma nazalat, lokacin da ta sauka, qala al-kuffaru, sai makafirai suka riƙa cewa
أن هذه الآيات لما نزلت قال الكفار: إنما يريد محمد أن نتخذه حنانا.
wai suka ce to yanzu manzo Allah da karanta aka saka masa da wannan aya cikin suratul Ali Imran, wala kuntum tuhibbuna fattabi'uni, in dai Allah kuke so to ku biyo ni kawai. Shi yasa sai wawaye suke tafiya cewa wai ba a ce a so annabi, an ce a bi shi. To ta yaya zaka ba abin da baka so? Ya zama dole kenan karhan kake bin manzo Allah. A'a, so biyayya ba ta yiwuwa sai da soyayya. To zai ce to yanzu kenan manzo Allah yana so kafirai mu ɗauke shi kenan wani badaɗantaka, abin jin daɗin mu kenan, yadda muke son Allah shi ma haka za mu so shi.
كما اتخذت النصارى عيسى ابن مريم.
Kamar ta kazan nasara Isa ibn Maryama, irin yadda nasara suka riƙe annabi Isa dan Maryam.
فأنزل الله غيظا لهم ورجما على مقالتهم:
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da turmuje hancinsu da mun kurs da kan wannan magana da suka faɗa. Sai Allah ya ce me?
قل أطيعوا الله والرسول.
Qul adi'u Allah war rasula, kawai ku bi Allah ku bi manzon Allah.
فزاده شرفا
Bi amrihim bi ta'atihi, sai Allah ya ƙara wa annabi daraja, ya ƙara girmama annabi da wancan abin da suka faɗa na kiyayya su ga manzon Allah. Su ba za su so annabi ba kenan, Za su bi shi, sai Allah ya ce to dole kuma ku bi shi, kuma dole ku so shi. Wa qaranahu bi da'atiha, ya ce dole biyayyar Allah biyayyar manzon Allah ce. Man yuti rasula faqad ata Allah. Sannan Allah ya yi musu urs, ya ce to ya yi musu mummunan alƙawari wanda duk ya juya wa annabi baya, ya ji ƙaiƙayin rashin ganin girman annabi a zuciyarsa, ko ya ji ƙaiƙayi na rashin martabar da Allah ya ba manzo Allah ita, yana ji a zuciyarsa zai iya faɗa annabi abin da ya ga dama, to ya saurara.
بقوله
Allah ya ce fa in tawallau, in kuka bujira daga abin da na ba masoyi na kuke masa bakin ciki da hatsada, fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Ashe kenan kai kafiri ne saboda raina wanda kai manzo Allah. Eh, to wanda duk ya juya baya daga girmamawa ko tausasawa ko biyayya ko ganin girman manzo Allah, to ya tabbata cewa Allah baya ƙaunar waɗanda suke kafirai kangararru. Kangarar kafiri wanda ya raina annabi, wanda ya ƙi annabi, ko ya gaya manzo Allah magana da ya ga dama.
وقد نقل الإمام أبو بكر بن فورك.
Al-Imam Abubakar bin Forakin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya nakalto daga wasu daga cikin malaman tauhidi wasu maganganu da suke faɗa
من بعض المتكلمين الفرق بين المحبة والخلة.
A tsakanin bambancin soyayya da badaɗantaka, shine bambancin alhalilu da bambancin alhabibu. To a nan kuwa ba Abubakar bin Forakin zai tsage maka abun yadda yake, za ka gane bambancin halilu da habibu a fili.
يطول جملة إشارة.
Ya ɗulu, magana za ta yi tsayi in mun ce za mu ci gaba da haka, amma jumlatu isharati, jumlar abin da Abubakar bin Forakin ya kawo a nan
إلى تفضيل مقام المحبة على الخلة.
Ya nuna mana ƙarara fifikon matsayin alhabibu akan matsayin alkhalilu.
ونحن نذكر منه طرفا.
Wannan alƙali ce za mu ɗan gutsuro maka ɗan wani abu a nan.
يهدي إلى ما بعده.
Wa abin da muka faɗa zai shiryar da kai ma duk abin da muka faɗa a baya za ka gano cewa habibu gaba yake da halilu.
ومن ذلك قولهم.
Ƙauluhum, yana daga wannan bambancin halilu da habibu faɗin malaman tauhidi da suke cewa
الخليل يصل بالواسطة من
alhalilu, halilu badadin Allah yana kaiwa zuwa ga Allah ne ta fuskar wasiɗa, bil wasiɗa, ta fuskar wasiɗa.
من قوله.
Daga faɗin Annabi Ibrahim.
وكذلك نري
Malami wa malakutu samawati wal ardi yakuna min al-muqinin. Ai Annabi Ibrahim bai gano lamarin Allah ba, bai fahimci Allah ba, sai da Allah ta zan nuri Ibrahim malakutu samawati wal ardi, sai da aka nuna wa Ibrahim malakutu samawati wal ardi sannan ya kai ga ganowa.
والحبيب يصل إليه به.
Shi ko masoyin Allah ya kai zuwa ga Allah ba tare da wani abu da Allah kawai.
من
Shi Annabi Ibrahim sai da aka bi ta ka nuna masa balan mara ashamsa basika qala haza rabbi, balan mara alqamara ya ce haza rabbi, ya ce kai la illam yahdini rabbi, in fa Allah bai shirye da ni ba fa ni ma ba zan fa zama a cikin irin su. Har a ƙarshe ne ya ce kai wayannan ba alloli ba ne ba. Sai da ya bi hanya sannan ya gane shi ku habibu ya fahimci Allah da Allah. Shine mai faɗin Allah da ya ce masa fakana qaba qausaini aw adana, haka aka ba habibullahi.
قوسين. وقيل الخليل الذي تكون مغفرته في حد الدمع.
Wasu malamai suka ce Halilu yana ya nemi gafarar Allah amma ta hanyar sa rai yake, bai da garantin Allah ya gafarta masa, yana sa rai Allah ya bashi gafarar ne. Za a gane haka daga cikin faɗin Annabi Ibrahim.
والذي أدمه أن يغفر لي.
Hadiyati yawmaddin wallazi atmau an yaghfira li hadiyati. Tace fata nake ina roƙon Allah ya gafarta mu kurakurai na a ranar nan ta alkiyama. Haka Annabi Ibrahim yake roƙon Allah. To haka ji masoyi, shi kuma masoyin Allah
الذي مغفرته في حد اليقين.
Wanda gafarar aka yi masa bai nema ba.
من قوله.
Faɗin Allah maɗaukakin sarki.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Na rantse da girma na da buwayata na gafarta maka abin da baka yi ba, ba kuma za ka yi ba, baka taɓa yi ba na da da na yanzu da duk abin da za ka yi na yafe. Shi ba ba ne baye ba, shi ko wancan cewa ina sa rai a yi mun gafara, Allah kai mun gafara, ina roƙonka. Shi annabi bai ce ba, sai Allah ce na yafe. Habibu kenan.
والخليل قال.
Halilu cewa ya da Allah.
ولا تخزني يوم يبعثون.
Allah, ranar da zaka tashi alkiyama, kakka kunyata na gaban jama'ata, kakka kunyata ni. Yana roƙo Annabi Ibrahim, Allah kakka kunyata ni ranar da zaka tashi alkiyama. Wal habibu fa, masoyin Allah, sai Allah ya ce da shi.
قيل له. لا يخزي الله النبي.
Yawma la yuhzillahu an-nabiyya, na baka garantiya Muhammadu ba zan kunyata ka ba. Shi ba za ku kunyata shi ba. Shi ko sai Allah kaka kunyata ni. Shi ko habibu bai nema ba, Allah ce nema alƙawari ba zan kunyata ka ba. Ai ana gane bambancin habibu da halilu ko? Famtu ya bil bisharati, sai aka fara yi wa habibu bishara kafin ma a ce kafin ma ya nema, an ce an baka kan ka nema, an baka.
والخليل قال في المهنة سبيل الله.
Hasbi Allah. Halilu, halilullahi, sanda aka jefa shi a cikin majaujawa da ya tafi, Jibril ya zo, kana da buƙata? Ce amma idan ka fala zuwa ga Allah bai ta hasbi Allah, bai zan nema, Allah ya wadata, ba ni buƙatar komai. Haka ya ce hasbi Allah, sai da ya faɗa. Habibu fa.
الحبيب قيل له.
Amma shi habibu Allah ne ya ce da shi.
يا أيها النبي حسبك الله.
Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Eh, ba ne ba kai waje kana tsare ka.
والخليل قال.
Badadin Allah Annabi Ibrahim cewa yayi.
اجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Allah na roƙe ka ka sanya ni in zamanto abin labari mai kyau a bayana, in na shuɗe a dinga ambato na, nima kada a manta da ambato na ya Allah.
والحبيب
Shi ko habibullahi Allah cewa yayi da shi.
ورفعنا لك ذكرك.
Na daga ambatanka, in an kira ni sai an kira ka.
أعطي بلا سؤال.
Habibu an bashi bai tambaya ba, Halilu ya nema, Allah ce zan maka.
والخليل قال.
Halilullahi Annabi Ibrahim cewa yayi.
واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Allah na roƙe ka ka kiyaye ni da ni da ƴaƴana kar mu riƙa bautar gumaka, kar ka bari mu bauta wa gumaka ya Allah. Yana me addu'a, yana roƙon Allah ya yi masa wannan baiwa. To bara ka ji masoyinka.
قيل له.
Shi ko masoyin abin da aka ce masa.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت.
Wai ɗahira ta ɗahira sallallahu alaihi wasallam. Habibullahi Allah ce waye da shi, na yi kaɗai abin da nai a cikin halittar nan tawa, na tsantsance zuriyarka da tsatsanka, wani abu na datti ko najasa ba zai biyo ta cikin su ba. Tunqalu min salibin ila rahimin idza mata alamun ba da dabaku ata tawabaituka almuhaymin min inda ba'al ya uta tahannu daqo wa anta lamma wulidta asharaqat al-ardu wa da'at binurika al-ufaq sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai Allah ya wannan ya ce bai nema ba, ya ce na tsantsance tsatsanka da asalinka, ba za ka fito cikin wani abu mai datti ko najasa ba, da kai da zuriyar kai yayin mulki a masu. Annabi ran sai Allah na roƙe ka kai mun, shi ko cewa kai an baka baka nema ba. Bambancin habibu da halilu. Halilun lahi sanin wannan bawa sai ubangijinsa. Halitta ce kaɗan ta san manzan Allah. Sai kaɗan. Allah bar mu da annabi. Yasa abin da muke ji a zuciya akwai bambanci da yadda wasu suke ji. Wanda duk yake karanta wannan littattafai da yake gaya maka shama'il da tadodin annabi, za ka samu yana da zazzafar soyayya a cikin manzon Allah. Ba tsabar karatun ba ne, da imani a ciki. Ana gaya maka abin da zai kara maka imani ne da manzon Allah. Shi ko ba a zuwa gun Allah ba da annabi ba. Duk yadda ka kai da Allah ka tafi, in ka je tsura Allah ba zai karɓe ka ba. Sai ka goya da Muhammadu Rasulullah. Wallahi ba a tunkarar Allah kai tsaye sai an biyo ta ƙofar manzon Allah. Wa anta babullahi ata ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhul. Kai kadai ne ƙofar da Allah zai buɗe. Allah bai buɗe ta ko ta ga Allah bai baban da Muhammadu Rasulullah. Shi ne ƙofar Allah. In baka shiga ta nan ba, wallahi ba za ka shiga gun Allah ba. Babu mai tsira a gun Allah sai da izinin Muhammadu. In ya ce an yadda a yi, Allah ya yadda, haka Allah ya bashi. Sai ya zai salto da wasu fatu shafa. Allah ne yana da dama daga kabarinka kawai ya kai ka wuta ko ya kai ka aljanna. Sai ce a tashi Dan in nuna ma waye Muhammadu Abu ka gan shi, ka san shi, ka ji shi, wanda ba su gane ba su fahimce shi. Ya bayyana, za a faifaye a wannan ranar. Sai ka gani annabawa da duk wani mai mukama gunsa ake fakewa, shi kaɗai ne ke wannan arzikin a ranar. Kowa sai ya ci arzikin iya shafa'atul uzma, kowa zai ci arzikin Annabi Muhammad, kowa sai Annabi ya taimake shi. Tun daga Annabi Adamu har ƙarshen halitta, Annabi Muhammad sai ya taimake shi. Dan wannan maqamul mahmudi, shafa'ar da zai nemo, to ita ce maqamul mahmudi. Kowa zai ce mun gode, mun gode, mun gode ya Muhammadu. Kowa sai ya masa godiya. To da Allah ya tsara halitta baya duban kowa shekara dubbai, Allah ya ƙyale kowa. To aje wajen wannan, aje nan, aje nan, ana zuwa kuma Muhammadu za ta ce ku taho nan. Ana zuwa za a tuka kuma Allah ya ce to je ka ayi yadda kake so din. Huwa al-abdu ma lam yarda lam yarda sayyid. Wallahi bawa ne shi da in bai yadda ba ubangijinsa ba zai yadda ba. In ya yadda ubangijinsa kuma ya yadda. In ya yadda ubangijin ya yadda. Ayi kaza, Allah ya ce na yadda Muhammadu. Ba fa ranar da zan kunya, yau ma la yukhzillahu nabiyya, yau ba ko kun jin kunya ya Muhammadu. To mu arzikin ka muke so mu ci ya Rasulullahi, taimakon ka muke nema a wannan lokacin. A yanzu ma muna buƙatar taimakon ka ya Muhammadu. Allah ka ban mu da annabi. Sa yadda muke ji da bambanci da yadda wani yake ji. Mun gode wa Allah mu da abin da ka ba mu. Allah ƙara mana san annabi.
وفيما ذكرناه تنبيه على مقصد أصحاب المقام.
A cikin wannan abu da muka ambata akwai fadakarwa babba a bisa manufa ta ma'abota zance min tafdilil maqamati, daga bibicin wayannan makamai guda biyu da ainihin halayen kowanne.
كل
Wa kullun ya'malu ala shakilati wa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Allah ya ba mu albarka manzo Allah. Allah ya kara mana san manzo Allah. To ai shikenan ma ga zancen ya zo. Allah ya kai mu gobe za mu tashi a fifikon annabi da shafa'atul kubra da kuma maqamul mahmud. Ai haka za mu ta ji sai mun mutu dan daɗi. Za mu ta jin ana faɗa mana manzo Allah muna jin daɗi. Eh, Allah ya kare mu da san annabi. Allah ya karɓe mu da ganin girman manzo Allah. Allah ya cika zuciyar mu da shauƙin annabi. Allah mun gode da wannan baiwa da kai mana. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.